Yan uwa, za mu sha birki ne daga nan akan abin da ya shafi zakka kono, kuma za mu ba ku ɗan mintoci kamar 2 ko 3 nan gaba. Wanda ke da tambaya akan zakka kono sai ya tambaya, sannan a gurguje mai maku magana ainihin ta tafiya masallacin idi. Ko akwai mai magana yanzu akan zakka kono da muka yi bayani, wani abu wanda ya shige mai duhu yana neman ƙarin bayani na abin kake so ka ce malam?
Misali kamar wanda kayan shi ba inda da gari, wanda kawai yake kuma sai ya tambayi ɗan garin ya za mu.
Eh. Ah. Wanda?
Kawai sai ya tambaye shi an hidda yana so.
Eh. Eh, to wannan yana tambaya kamar ainihin me ake ce mashi, mutumin da ke ƙauye sai ya zo birni ya tambaya ya ce wani da Allah an yi da zakka kono muna buƙata, to ya zai yi? To tun da ai zakka konon nan ba tiya guda bace za ka hidda, yana yiwa dai ko ba ka da kowa, kana da mata, kana da ɗa ɗaya, za ka hidda uku ko? To ɗauki tiya guda a yi mai. To kuma muna kiran jama'a musulmi da su ji tsoron Allah, mutane su daina zuwa suna barin zakar kono. Ka taso daga anguwarku ka je wata anguwa ka ce wani da Allah an kayan da zakar kono ka ba mu, shi ma ai yana da irin kanan anguwar shi. In takamaka limanci kake can anguwa ko kuma tsare yare kake makaranta, to shi ma nan yana da waɗanda ke limancin tsaron makaranta, kamar shi gama da su ma. Amma ka zo ka sa shi ga gora mara faɗi, mutane su gane cewa wai shi ta mai mugun zato cewa ba ya hidda zakar kono, ko kuma in ya hidda san rai yake, mu ba mu taɓa ganin wanda ya ba nan ba. Ka bar shi ya ba waɗanda ke kusa da shi, kai kuma can in Allah ya ci da ka wanda ke kusa da kai ya baka. Kuma ko ba a baka ba, zakar kono menene za a baka? Duk wanda zai baka zakar kono mai yawa bai wuce baka buhu guda. Buhu guda cikin kwana nawa ne zaka canye su? Buhuwa nawa ka canye? A zanki dangana wa man yatawakkal ala Allah fa huwa wanda ya dogara ga Allah yana zaunan shi, wallahi wani zai taho daga nesa ya kama buhu ko buhuwa ma ya aje masu. Eh, amma a daina wannan, baya da kyau, ana zuwa ana roƙon mutane cewa wani da Allah an yi da zakar kono a ba mu. Kaga ka samu mutum cikin matsala, ga talakawa, ga ladan nan da ke kuskuren sallah masallacin anguwarsu, ga liman su ka hana a ba su, kai ka a ɗauka a baka, wannan ba daidai ba ne. To ka ji daidai da zai ya raba biyu ko kuma ya ɗan yan mai da kawai. Na'am.
Sai guda da aka yi kamar wanda aka ce wanda mahaifan shi suka rasu zai fi da ayi tambaya ba
Eh. Yawa, wani ya yi tambaya ya ce mahaifan shi da suka rasu in ya tashi hidda zakar kono yana hidda masu ko ba zai hidda masu ba? A'a, ba sai ya hidda masu ba, tunda su idza mata al-abd, idza mata ibn adam ko in kada amalu illa min salas. Da mutum dan adam ya rasu shikenan an yanke da wani aikin nashi sai abubuwa guda uku. Kenan in wani ƙoƙari gare ka dai kai ƙoƙarin hidda wani abu, kai sadaka da niyyar Allah ya kai mu uwayen nan lada. Amma magana ka hidda musu da kono ba nan ba ne. Akwai kannan suna nan, suna nan ba su hidda ba, je ka hidda ma kannan ma. Amma ka ce waɗanda sun riga sun tayi sun gama nasu aiki, kuma ka zo ka yi ta wani abu dan abin nan, ka hidda ma kannan babanka. In ka hidda musu kamar kayan ma baban ne. Na'am. Shikenan ko?
ga wurin.
Na'am.
Makaroni ana hidda da
Eh, makaroni ana hidda da makaroni, mutum na iya hidda zakka da makaroni. Eh, na mance garam, akwai garam ɗin da aka sanya cewa nauyin garam kaza shine ke ba da mudin guda, ana auna su. Amma tun da kai muna tare da kai, idan muka diba inda suka rubuta garam ɗin, tunda shi da nauyi ne ake ɗauka. In ma da spaghetti ce wannan mai cinciya, ita ma za a kakkarya ta, kuma ko ba a kakkarya ta ba an san garam nawa take yi. To garam ɗin ta an san leda nan tata guda ce da wani ƙari ko guda nawa ne ke yin tiya, duk an sani da yin nauyin tiya. Ko kuma yanzu ma kawai sai ka ɗauki tiyar masara ka je ka auna ka ga kilo nawa take yi. In ka ga kilon da ta ba da, garam ɗin da ta ba da, shine za ka diba ka ga to leda nawa ke yin wannan garam ɗin, shi kenan sai ka ba da. Eh, an huta. Da ciku ko? Eh, da ciku ma ana abin nan. Eh, wanda ya hidda ta ciko ya kawo mu nan ne mu muna son shi. Kai, ashe na ce a daina cewa ana so ko? To babu laifi. To, na'am, amsa insha Allah.
Mallam. Eh, tambayar da ke gare ni mallam.
Na'am.
Amma lokacin da abin da za a hidda kono haka, mutum ba hidda wani inda zai hidda abin gare ibada.
Eh. Eh.
Amma.